Kai ne again ka samu namban yarinya, kana so ka yi magana da ita a WhatsApp. Kar ka fito mata direct ka mata bayanin yadda ka samu namban ta, ba ta ƙara ɗaukan wayanka ba. Za ta saurare ka. Bayan ka gama bayani, za ta yi blocking ɗinka kuma ba ta ƙara ɗaukan namban ka. Ga yanda ya kamata ka yi magana. Za ka tura mata, "Waye wannan? Waye wannan? Salamu alaikum, waye wannan?" "A'a, ni ne ya kamata in ce maka waye wannan, kuma kana tambaya na waye wannan?" Correct. Ya kika san sunana? Waye wannan? Ba ina magana da Aisha ba ne? Dama an gaya mini duk masu suna Aisha suna da fitina. Ni kuma Usman, ni ma fitinanne ne. Yanzu haka shagon magani a unguwarmu aka rufe, na je siyan fitina. Amma nawa kike sai da fitinan ki ne? Za ta yi ha ha ha, za ta sa emoji na dariya. Sai ka ce, "Da Allah stop, kar ki kashe ni da dariya fa." You understand? Za ta ce, "Wannan wani irin mutum ne haka? Ba ka gaya min kai waye ba ne, amma kuma kana tsokana na." Eh, haka nake. Ni ɗin daban ne a cikin maza. You understand? Na bambanta da kowane maza. Mutum ne amma daban a cikin maza. Za ta yi dariya. You understand? Okay, to ya kake? A'a, bana jin daɗi. Me yake damunka? A'a, ni ma kaina ban san me yake damuna ba. Saboda har yanzu ban kira doctors ɗina na tambaye su ba. Ko COVID-19 ne, ko malaria ne, ko Ebola ne, ni ma ban sani ba. Amma idan kina da kati, za ki iya taimaka na in kira shi? Eh, a bari ma bana so. You understand? Abun da nake so ka fahimta da mace ba, kar ka ringa fito mata direct. Misali, again zaka ce mata, "If you can keep something, I will have said something." Idan kina da sirri, da na gaya miki wani magana. Za ta ce maka me? Ina tunanin cewa ba za ki iya riƙe sirri ba. Za ta ce maka, "Gaya min mana." Sai ka sauka, ka yi kamar minti 5 baka mata magana ba, sai ka dawo. Sai ka ce, "Amma za ki iya riƙe wannan sirrin?" Za ta ce maka eh. Okay, idan ni da ke muka je competition na wanda ya fi kowa iya abinci, ina gani kamar zan zo na farko, zan zo na biyu, zan zo na uku, zan zo na huɗu. Kakana za ta zo na biyar, ke kuma za ki zo na shida. You understand? Sai ce, "A ƙarya kake yi, na ai na fi ka yin abinci. Kin fi ni yin abinci? Ina zan san cewa kin fi ni yin abinci? Ban taɓa cin abincinki ba. Okay, to yanzu dai yadda zan gane cewa kin iya abinci, ko kin dafa abinci na taɓa cin abincinki, ko kuma nan da na aure ki zan gane cewa kin, amma yanzu ban san kin iya abinci ba, don ban taɓa cin abincinki ba." Ka kawo hira. Ka kawo hira yanda za ka ba ta dariya, ka kawo hira. A'a, where do you live? A ina kake zama? I live in Zamfara Forest or Sambisa Forest. Kar ka ringa ba mace direct answer. In kana ba ta direct answer, soyayya hira ba zai yi daɗi ba, ba ta so hiranka ba. Ka ringa ba ta indirect answer. To hiranku zai yi daɗi. Za ta so a ce all the times tana, amma lokacin da take son hira da kai, ka sauka kamar kana busy. Wani lokaci ka yi magana, kar ka zama desperate, ka zama daban yadda kake chatting. Ita ne take buƙatar chatting da kai, ba kai ne kake buƙatar chatting da ita ba. Okay, a ina kake zama? Ina zama a Sambisa Forest ne, a Zamfara Forest. Kaga ba haka ba ne, amma za ka ba ta dariya. Ka using sarcasms. You are sarcastic human being. You understand? Yadda ake magana da mace, ka gaskiya gayan nan kana da tsayi. Ka haɗu. To ai wannan ba sabon abu ba ne. Kakana ma tana gaya min cewa na haɗu. Tun lokacin da muke taɗi da ita tana gaya min na haɗu. Wannan ba sabon abu ba ne. Ba ke ne kika fara gaya min ba, kakana ta riga ki. Ta ce kai, this guy yana da confidence, yana da jarumtaka. So you have to get ideas. Kar ka ringa magana direct. Idan mace ta yi dama, ka yi hagu. Idan ta yi hagu, ka yi dama. To hiranku zai yi daɗi, amma kana fitowa. Ka duba yadda Sim yake chatting. How are you? Ya yake? I am fine. Kin ci abinci kuwa? A'a, ban ci abinci ba. Me bana jin daɗi. Me yake damunki? Wallahi ban san me yake damuna ba. Anya kuwa? To, ko dai rashin lafiyan nan ne ya taso? Eh, rashin lafiya ne ya taso. To yanzu ya yi ga dubu, bari in tura miki 30,000. Kai baka tsaya, akwai wani abun da ake nufi emotional investment. Baka tsaya ka investing a soyayya ba saboda soyayyanka ya ginu. Kai ka je kana gina soyayyanka akan kuɗi. Ran da baka da kuɗi za a rabu.
Ran da kake da kuɗi za a nuna maka soyayya. Irin wannan soyayya kake so. Sim ya tafi. Ok, to yanzu bari in yi gudu in je in tura miki, garin su ba ɗaya ba. Bari in yi gudu in je banki in tura miki kuɗin. Ko dai in aiko a kawo miki, ko dai ya ne ya za a iya tura miki kuɗi, ko in tura miki kati da shi, kati na 10,000. A'a, za ki saida, a'a. Ba shi nake so ba, ka je banki ka yi gudu ka je. Ok, ga nan ina gudu zan je banki, yanda sim yake chatting. Ga nan da Allah ki haƙuri fa, kar ki ji ban tura da wuri ba, ina bakin banki. Ok, yanzu haka ma na tura, na ba wa akanta zai tura kenan. Ok, kin ga alert? Ka tura kuɗi, wait ta kira ka ko ta ga alert. Ko kuma in ba ta kira ka ba, ka yi fiska ka yi kamar baka tura ba. A ban ga alert ba, can anjima. In wata ne ma za ta ce bata gani ba, ko ta gani za ta ƙara musu. Anya, ko kuɗin nan bai je ba, ya je banki ya confirm a ce ya shiga, ta ce bata shiga ba. To ƙila ya hange a sama ne, ba zan ƙara tura miki wani. Da yi sai da sim yake chatting kenan. You understand? Allah sa mu dace.